Bismillahirrahmanirrahim. A sa'anin sanki, kashi na 39. Yana shiga cikin ɗakin, wani ƙamshi ne ya fara mishi sallama mai daɗi har sai da ya lumshe eyes nashi. Tsayawa yayi yana kallon ɗakin cike da sha'awar shi. Ya yi mishi kyau duk da ba wasu kaya ne masu tsada ba sosai, amma yanayin yadda aka tsara ɗakin ne ya burge shi. Daga gado, wardrobe sai dressing mirror, ƙasan carpet ne sai kayan kallo, gashi ɗakin babba ne, sai labulaye masu kyan tsari. Gadon nan an gyara shi sosai tamkar ba a taɓa kwanciya a kan shi ba. Yana nan tsaye Suhaima ta fito daga toilet ɗin, ba za ta kalli inda yake ba ta fara ƙoƙarin fita daga ɗakin. Hannunta ya riƙo cikin sanyin murya ya ce, "Baby na, ki haƙuri please, ki daina fushi da ni." Bata ko kalle shi ba, ta fara zame hannunta daga nashi, sannan ta fice daga ɗakin. Da kallo ya bi ta kafin kuma ya nufi hanyar da ta fito ya shiga toilet ɗin. Suhaima tana tsaye kusa da Anty Aliya tana mata mitar yanda ta sanya Sabir shigar mata ɗaki. Yayin da Anty Aliya take murmushi kawai, yaro yaro ne idan bai da hankali ya ci a ce ta yafe wa Sabir, don ita kanta Suhaima ya kamata ta baiwa Sabir shaidar yanda yake nuna mata so da kulawa. Abu ne ya gifta a tsakaninsu, wanda maƙiyansu da ba sa son su gansu tare suka yi amfani da abin da Sabir ya fi so suka haɗa masu makirci. Shi kuma laifin shi ɗaya da ya biye wa zuciyar shi, ya yanke hukunci cikin fushi, sai dai kuma ya yi ƙoƙarin control ɗin zuciyar shi tunda bai sake ta ba. Sallamar da suka ji an yi ne ya sanya Suhaima da Anty Aliya zabura gaba ɗayansu. Jikinsu ya haura lokaci ɗaya kafin su ankare ya shigo gidan. Kallon su ya tsaya yi cikin mamaki ganin yadda suka zuba mishi ido, kallo ɗaya ya yi musu ya san ba su da gaskiya. Tsarguwar da suka yi da yadda yake kallon su ne ya sanya su sakin murmushin yaƙe tare da yi mishi sannu da zuwa. Amsa musu ya kawai yana sake bin su da kallo, bayan ya ɗan dake ya ce, zuciyar Suhaima da ta Aliya tamkar za su faso ƙirjinsu ta fito saboda yadda take bugawa. Sam ba su yi tsammanin ganin ya Aliyu yanzu ba, sun sakankance sai da yamma. Musamman Anty Aliya ta fi kowa tsorata, ta yi da na sanin sanya Sabir shiga cikin ɗakin Suhaima. Yanzu idan ya fito daga ɗakin bata san hukuncin da Aliyu zai ɗauka ba a kanta, don ita ce da wannan shishshigin. Gashi kafin ta fita sai da ta sha gargaɗi kada ta sake tsakanin Sabir da Suhaima magana ta haɗa su. Nan ta fara addu'a Allah ya sanya kada Sabir ya fito. Wai lafiya ko ƙalau kuwa? Cikin sauri Anty Aliya ta ce, "Me ka gani? Gani ne kun yi wani zuru-zuru sai rarraba ido kuke kamar marasa gaskiya." A haba, ba komai, lafiya ka dawo yanzu? Na yi mantuwa ne. Yana gama faɗin haka ya wuce ɗakin su da sauri, don kuwa sauri yake, bai daɗe bai fito daga ɗakin ya fice daga gidan. Sai lokacin suka sake sauke ajiyar zuciya ta kwanciyar hankali. "Anty, kin ga abin da nake tsoro ko? Da yanzu ya gane fa." Aliya wadda jikinta ya mutu saboda tsoro ta aro dauriya ta ce, "Kai dan Allah, kai Allah ya kiyaye kawai, ba don haka ba da yau zan yi bayani don ni ce da laifi." Suhaima dariya ce ta kubce mata ganin Anty Aliya na goge zufa ta ce, "Haba anty, kin san ya Aliyu ba zai iya ce miki komai ba sai dai ki sha harara da mita. Ke ƙyale nan naki kawai idan ya fusata." Kwaf ɗin da ta haɗa wa Sabir tea ta miƙa mata tare da cewa, "Gashi ki kai mishi da zafin shi ya sha kada ya huce. Gashi jiya fa bai samu cikakken bacci ba don na san ruwan nan ya jiƙa shi sosai." Ɗan taɓa baki Suhaima ta kan ta ce, "Anty Aliya, kina son wannan guy ɗin ya raina ni da yawa, baki san haushin shi nake ji ba wallahi." Haƙuri zaki yi Suhaima, kin san kowanne ɗan adam da irin tashi ƙaddarar. Allah ya riga ya tsara hakan sai ya faru tsakaninku. Karɓa ta kawai ta tafi tana zumbura baki. Anty Aliya ta bi ta da kallo tana murmushi kawai. Tana shiga ɗakin ta ajiye kwaf ɗin tea saman drawer na gefen gado. Ta ajiye da niyyar fita daga ɗakin ta ji an janyo hannunta da ɗan ƙarfi wanda ya sanya ɗan kwalin kanta mai santsi ya zame. Lallausan dogon gashin kanta ya warware. Bata tsaya ko ina ba sai saman faffaɗan ƙirjin shi har sai da ɗan kanta ya buge kaɗan. Kallon shi da niyyar yi mishi tsiwa, sai dai suna haɗa ido duk wani abu ya kubce mata. Kallon juna kawai suke tsaya yi cikin wani irin shauƙi da tsananin kewar juna, tare da wata irin zazzaƙar ƙauna. Sun ɗauki wajen minti 5 suna aikawa da junansu kallo, yayin da Sabir ya kasa jure kallon da suke aikawa junansu. Ya fara matsar da fuskar shi saitin fuskar ta da niyyar yayi kissing ɗin cute lips nata wanda yayi tsananin missing ɗinsu a lot. Jin saukar numfashin shi kusa da hancinta sosai ya sanya Suhaima dawowa cikin hayyacinta.
Ta daddage ta fisge jikinta daga jikin shi, sai dai yadda ta fisge jikin nata ne ya sanya ta tafiya baya da ɗan ƙarfi kamar za ta faɗi ƙasa, yayin da Sabir, wanda gaba ɗaya kasala ta baibaye shi, ya biyo ta shi ma. Sauran kaɗan Suhaima ta saki ihu na tsoro, sai ta ji ta faɗa saman bed, yayin da Sabir ya biyo ta shi ma cikin jikinta. Lokaci ɗaya suka sauke wata ajiyar zuciya, sai dai kowannensu da bambancin ajiyar zuciyar tasu. Suhaima ita ta jin daɗin bata faɗi ƙasa ba, shi kuma Suhaima na jin shi rungume da bebin shi a jikin shi, wanda ya ɗauki tsayin lokaci da su haɗu kamar haka. Ƙoƙarin tashi take, amma ya wani riƙe ta kam kamar wadda za a ƙwace mishi ita. Haushi ne ya ishi Suhaima, ta ɗaura fuska cikin fusata ta ce, "Malam, wai me kake nufi ne haka? Ni ka ɗaga ni wallahi ko na yi maka ihu." Murmushi Sabir ya kafin ya ce, "Haba baby na, kin san na yi missing ɗinki da yawa, ki bar ni ko na samu kwanciyar hankali da natsuwa cikin zuciyata." Haushi ne ya ƙula Suhaima, da haka ta ce, "Kada ka mance da bakinka ka ce min ka tsane ni, me yasa zaka zo inda nake? Ni ma ka sani na daɗe da tsanar ka tun lokacin da ka furta min haka." Jikin Sabir ne ya wani irin sanyi, wanda Suhaima har ta samu ta ture shi daga jikin ta, ta miƙe tare da ɗaura ɗan kwalin kanta, ta wani kalle shi, ta ja tsaki ta fice daga ɗakin gaba ɗaya. Tana fitowa suka haɗa ido da Anty Aliya da take zaune can gefen kicin tana aiki. Sake ɗaura fuska Suhaima ta yi don ita ta ja gashi ba don ta yi ƙoƙarin yakice shi ba, da tuni ta ba da kai bori ya hau. Don haka ta samu waje ta zauna kawai, ko kula Anty Aliya ba ta yi ba. Saura kaɗan dariya ta kubce wa Anty Aliya, amma ta danne ta kada ta janyo ta yi mata kuka da rigima don kaɗan daga aikin Suhaima, don haka ta ja bakinta ta yi tsit ta ci gaba da aikin da take yi. Wani zafi da zugi ne yake ji cikin zuciyar shi. Kalaman Suhaima ne kawai suka faɗo mishi a rai ɗan jan tsakin da ta yi mishi, don ya ji ta ya daɗe kwance a haka yana tufka da warwara tare da yin ɗumbin nadamar abin da ya tamkar ya iya shiryawa cikin wani da ƙyar ya iya shiryawa cikin wani jeans blue da t-shirt fara mai ƙaramin hannu, ya ɗan fesa turare kan ya zauna ya sha tea ɗin da ya fara sanyi ma. Yana gama sha ya miƙe ya ɗauki kayan shi, ya riƙe mai dattin a ɗayan hannun ya fito waje. Kallon sa mai ɗan yi kan ya kalli Anty Aliya ya ce, "Antin mu, na gode, bari na ɗan fita waje ko zan ga Ashiru don ba mu haɗu ba tun da na zo." "To Sabir, sai ka dawo, amma ina za ka tafi da kayan nan masu datti haka a hannu?" Ɗan murmushi yana cewa, "Anjima zan wanke su ne, zan ajiye su a inda nake kwana." Tausayin Sabir ne ya kama Anty Aliya, ta san bai taɓa tsammanin zai yi irin wannan kwatankwacin rayuwa ko zuwan da ya yi na farko baya yin wanki, ya Aliyu ne yake haɗawa ya wanke musu da nashi. "Sabir, ka bar shi, Suhaima za ta wanke maka." "A'a antinmu, kada na wahalar da matata." Ya ƙarasa maganar fuskar shi ɗauke da murmushi wanda ya ƙara mishi kyau. ‘Yar dariya Anty Aliya ta kan ta ce, "Mata manya, ni ai ban taɓa ganin matar da take gudun mijinta ba akan wani abu da ya faru bisa kuskure. Kai antinmu, kada mu yi haka da ke, wa ya gaya miki tana gudun mijinta?" Ya faɗi yana satar kallon Suhaima wadda ta cika ta yi fam. "Ai abin a fili yake ƙanina, daga jin dai yadda Anty Aliya ke maganar ka san ta a tsorace take." Sai aka yi sa'a Suhaima bata tanka musu ba. Ajiye kayan Sabir ya kusa da ƙafar Suhaima kan ya yi wa Anty Aliya sallama ya fita daga gidan. "Allah anty, ki daina yi min haka, ta yaya ina zaman hutawa zaki haɗa ni da wanki?" Cewar Suhaima cikin turo baki. "Haba ƙanwata, ban san ki da fushi mai yawa ba. Ki ɗauki ki wanke mishi, na tabbata Allah zai rubuta miki lada tunda da auren shi kanki." Cewa Anty Aliya cikin rarrashin Suhaima. "Anty, kawai na ga alama yanzu kin fi son shi da ni." Tabɗi, kin san dai Suhaima, son da nake miki na daban, shaƙuwar mu da ke ma ba ɗaya ce da ta Sabir ba. Dukkan ku matsayin ƙanne na ɗauke ku, ba don na girmi Sabir ba. Ina son ku haɗa kanku da Sabir ne, da zaran Aliyu ya ga haka duk fushin da yake da shi zai daina. Allah ya gani ina son Sabir wallahi, gashi yana ban tausayi, jiya da dare jirwa da aka tafka amma kusan a kan shi ya ƙare. Ga sanyin waje ga duhu, dalilin da ya sa ya tashi da mura kenan, don tun da na tashi da asuba nake jin tarin shi, atishawa yana yi, kuma duk wannan abin yana yi ne saboda dalilin son ki. Suhaima, ya kamata ki yi tunani sosai, kin san Sabir masoyinki ne na gaskiya. Tana gama faɗin haka ta tashi ta wuce don ta ci gaba da aikin ta, yayin da ta bar Suhaima cikin wani irin yanayi. Wani lokaci ɗaya ta fara jin tausayin Sabir yana yaɗuwa cikin zuciyarta.
Cikin sanyin jiki ta tashi ta fara wanke mishi kayan tas, ta wanke su, ta shanya saman igiya, sannan ta yi alwala ta tafi ɗaki don yin sallah. Bayan ta yi ne tana nan kwance saman abin sallah, Anty Aliya ta shigo cikin shirin tafiya suna ta ce, "Suhaima, ni zan tafi, idan yayanki da Sabir sun dawo ga abinci nan a food flask ki zuba musu." "Kai anty, yanzu ki fasa tafiya, kin fasa tafiya da ni?" "Ki yi haƙuri Suhaima, ba zai yiwu mu tafi tare ba saboda bai tambayi mijinki ba, amma zan dawo da wuri kafin magariba insha Allah." "To anty, a dawo lafiya." "Yauwa ƙanwata, haka nake son ji ki faɗa." Tashi ta yi suka fito har ƙofar zaure ta raka ta, ta tafi, sannan suka rufe gidan ta wuce ta zuwa ɗakinta. Kwanciya ta yi kawai, maganganun Anty Aliya ne suke dawo mata. Ta daga tunanin ba mai ƙarewa ba ne ba, ya sanya ta tashi ta je ta haɗa wuta a dutsen guga. Ta zauna ta goge wa Sabir kayan shi tsaf, ta ɗauke su ta je ta ajiye mishi saman jakar shi. Tana zama kenan ta ji ana buga ƙofar gidan. Tashi ta yi ta je tana tambayar waye. Sai ta ji muryar yayanta Aliyu. Buɗe ƙofar ce tana murmushi ta ce, "Yaya, sannu da dawowa." Shi ma fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Yauwa Suhaima, ya zaman gida ke kaɗai, don na san Aliya ta tafi gidan suna ko?" "Eh yaya, ta tafi, sai ni kaɗai, duk tsoro ya kama ni." "Ai da ma ke matsoraciya ne." Cewar ya Aliyu yana dariya. Cikin shagwaɓa ta ce, "Kai yaya, ai kuwa ni jaruma ce." Hannunta ya kamo suka ƙarasa cikin gida yana biye mata. Bayan ya yi wanka ta zuba mishi abinci yana ci suna hira. Yana ba ta labari akan harkar karatun shi. Tana yi mishi addu'an Allah ya taimaka. Yana tsaka da cin abinci Sabir ya shigo gidan bakin shi ɗauke da sallama. Sanin mahimmancin sallama ne ya sanya Aliyu amsa mishi. Ko ƙarasa shiga tsakar gidan bai yi ba ya juya zuwa cikin zaure ya shimfiɗa tabarma ya zauna a kai kawai. Wani tausayin shi ne ya kama Suhaima wanda ya sanya ta bin shi da kallon tausayi. Ashe duk wannan kallon take bin shi da shi, ya Aliyu yana kallon ta, shi ma girgiza kan shi kuwa ya ci gaba da cin abincin shi. "Ki zuba mishi abinci ki kai mishi." Ya furta hakan kamar ba shi ya maganar ba. Ai kuwa tsam ta miƙe da sauri ta je kicin ta zuba mishi tare da ɗiban ruwa ta kai mishi. Duk abin da take ya Aliyu yana kallon ta yana kula da yanayinta. Bayan ta dawo daga kai wa Sabir abinci ta wuce ɗakin ta kawai. A haka har aka kwashi tsawon sati 2 Sabir na kwana a zaure. Har zuwa yanzu babu wata kyakkyawar fahimta tsakanin shi da Aliyu. Ga wani irin tari da zazzaɓi mai zafin gaske da yake yi da cikin dare. Baya iya yin wani cikakken bacci, duk ya bi ya rame sosai ya baƙi. Ga rashin aski, duk gashi ya cika mishi fuska. Ko abincin kirki baya iya ci. Gashi ƙirjin shi yayi mishi wani irin nauyi. Gashi tsakiyar damina ake, ana samun ruwa akai-akai sosai. Suhaima tana tausayin Sabir ganin yadda ya koma har kuka take yi a ɓoye. Anty Aliya ta yi da shi Ashiru ya raka shi kemis ya ƙi zuwa, yayin da ya Aliyu yake ce mishi ya tafi gidansu ba zai iya zaman nan ba tunda shi ba ɗan wahala ba ne, kawai ya sakar mishi ƙanwar shi. Sabir idan ya ji haka sai kawai ya yi murmushi kawai, shi ciwon da yake damun shi da ƙin kula da Suhaima take yi mishi komai ya fi komai ɗaga mishi hankali. Kamar yau tun kafin magariba ake ruwa har zuwa bayan sallar isha'i. Bai tsaya ba sai dai idan lokacin sallah ya yi ya ɗan tsaya. Sabir yana duƙunƙune a zaure yana rawan sanyi sosai, ga tari da yake faman yi, idanuwan shi sun yi ja sun ƙara fitowa sosai saboda tarin da yake yi. Zuwa can kuwa numfashin shi ya fara ɗaukewa kafin daga bisani ya tuntsire a ƙasa yana jan numfashi da ƙyar. Suhaima kuwa tana zaune a ɗaki sai faman kukan zuci take, ta san Sabir yana can yana fama da dukan ruwan, wani tausayin shi ne ya ratsa mata zuciya tana fitar da hawaye. Ya Aliyu kuwa da Anty Aliya sai faɗa suke, tana faɗa mishi idan Sabir ya mutu me zai ce wa iyayen shi, wannan horon haka ya isa. Duk yaro ya bi ya rame ya yi baƙi, ga rashin lafiyar da yake fama da ita, na san zuwa yanzu ya yi horon da ba zai sake maimaita abin da ya yi ba. Aliya, ana dole ne? Na ce ya rabu da ita kuma fa ni na ce ya zo ba fa. Ya zauna ra'ayin shi ne, to ni meye ruwana? Haba ya Aliyu, na san ka da tausayi, zuciyarka mai kyau ce, ka yi haƙuri ka yafe mishi. Ba ka gani yadda Suhaima ma ta shiga damuwa? Kada ka shiga haƙƙinsu fa. Da yawa tana son mijinta, shi ma yana son matar shi. Don me yasa ba za ka haƙura ba ka ba shi matar shi ba? Kuma na tabbatar kana son Sabir ya kasance da Suhaima har ƙarshen rayuwarta. Baka san abin da Allah ya ɓoye ba, kawai ni a shawarata ka ba shi matar shi don Allah ya Aliyu. Cewar Anty Aliya tana kama hannun shi, fuska ta tab da hawaye. Shiru ya Aliyu yayi, yau Aliya ta tunasar da shi abubuwa da dama. Take zuciyar shi ta yi sanyi, ya kalli Aliya ya ce, "Na ji, na amince, zan ba shi matar shi."
Wani daɗi ne ya ratsa zuciyar ta Aliya, ta yi murmushi tana cewa, "Ko kai fa ya Aliyu, na ji daɗi sosai, don Allah yanzu ka taso mu je ka ce ya koma ɗakin sa." Hannun shi ya sa ya ja hancin Aliya ya ce, "To mata ta gari, an gama, taso mu tafi." Ya miƙe tsaye yana murmushi tare da kamo hannun Aliya suka fito zuwa zaure. To masu mu, ina ga duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mu lafiya.